Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka danna subscribe nan kenan. Bayan ka danna subscribe, sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Amfanin danna wannan ƙararrawar sanarwa shine domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kuma muna roƙon da kuna sharing na bidiyon mu domin wasu su amfana. Haka zalika kuna liking akan bidiyon mu, domin liking da kuke shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa akan irin abubuwan da muke gane cewa kuna son wannan abin da muke yi. Saboda haka ku taimaka kuna mana liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To a yau insha Allahu darasinmu da za mu yi, insha Allahu darasi ne akan yanda za ku samu tallafi daga gwamnati na COVID-19. Wato za ku samu tallafi ne wanda ake bayarwa na abubuwan da ya shafi na rage raɗaɗin wannan cuta da ta addabi duniya, ta ita wannan ta COVID-19. Kamar dai yadda kuka sani, Bankin Duniya ko kuma wannan Bankin Duniya ƙarƙashin jagorancin Microfinance, Federal Government takan ba da tallafi, amma kuma bashi ne, kamar yadda kuka ga ana yayyaɗawa a social media ko kuma ana ciccikewa, wasu kuma suna nuna screenshot na shaidar an ba su. To a gaskiya wannan abin ya jima da fitowa, to sai dai mu nan arewa bai zo mana da wuri ba, sakamakon mu ban fiye karɓan abu da wuri ba. Wannan abubuwa an jima ana yin su a kudu, a kudancin ƙasar nan, wanda mutane da dama sun karɓi wannan tallafi da ake ba da, wanda a matsayin bashi ne zaka biya su daga baya. Sun jima suna karɓa. So mu kuma sai daga baya abin ya zo mana, wanda aka samu wasu daga cikinmu suka ciccike. Don mu ni kaina na ciccike mutane da dama, sannan kuma an biya su adadin kuɗin da suka karɓa, ko kuma wasu bai ƙarasa adadin kuɗin da suka nema ba, an biya su. Hakan ce ta sa yanzu abin da aka ga an biya, sai mutane da dama suke so su buɗe, sai dai kuma wasu ba su san yadda za su yi ba, wasu kuma ba su ma da labarin wannan tallafi na bashi da ake bayarwa. To abu na farko dai da ya kamata ku sani, wannan abu tallafi ne da federal government take raba ƙarƙashin jagorancin microfinance suke ba da wannan tallafi. To amma kuma bashi ne, za ka karɓi daga miliyan 1 zuwa miliyan 5, ko kuma daga miliyan 5 zuwa miliyan 10 da dai sauransu za ka iya karɓa, amma kuma bashi ne. Yanda tsarin nasu yake, a yanda suka yi bayani, idan ka karɓa sai ka yi tsawon shekara 3 sannan za ka biya su. Idan ka karɓa a wannan shekarar 2020, to sai nan da 2024 za ka biya su kuɗin, tunda yanzu an zo ƙarshen shekara, ya kama shekara 3 kenan. Saboda haka sai ka yi shekara 3 sannan za ka biya su. A wajen cikewar akwai adadin yanayin kuɗin da za ka na biyan su da kuma yanayin yadda za ka karɓa. Duk za mu yi bayanin su ko kuma za mu nuna domin ku gani. Amma ku sani wannan kuɗi akwai interest, ko kuma in ce akwai ɗan kuɗin ruwa a ciki. Amma inda suka yi bayani yanda kuɗin ruwan yake shiga shine, idan har lokacin biya yayi baka biya, baka fara biya a shekara ba, to za su ɗora maka kuɗin ruwa a ciki wanda sai ka biya wannan kuɗin. Saboda haka idan har ka biya a shekarar, to baka da wannan kuɗin ruwan da za su ɗora ma, babu ruwanka da kuɗin ruwa. Kaga a nan ka ci halaliyarka idan har ka biya. Saboda haka idan har za ka biya, to sai ka biya a shekarar, amma idan ka tsallake shekarar sai zuwa ta shekarar, to kuɗin ruwa zai shiga. Amma idan a shekarar ka biya, to ba ruwanka da wani kuɗin ruwa, kuɗin ruwa ba zai shiga cikin wannan bashin naka da ka yi ba. Saboda haka sai ka daure ka biya a shekarar idan har ka ga za ka iya biya a shekarar. Sannan idan ka biya, za su baka damar ka sake rantar ninkin kuɗin abin da ka ara sau kusan 20. Za su iya baka dama ka sake ranta, wanda shi ma idan ya ɗau lokaci akwai kuɗin ruwa. Saboda haka yanzu bari nuna muku screenshot na wannan na adadin na wasu daga cikin waɗanda suka cike wannan abu, suka ji alert, suka karɓi kuɗinsu. Saboda haka wannan shine alert na abin da wasu suka karɓa. Gashi nan idan kun duba hoto na farko, gashi nan "Your account has been credited", wasu sun bashi 425,000. Gashi nan kuna gani, gashi nan Nasal Microfinance. Wannan shi ma gashi nan ya karɓi 390,000. Wannan haka shi ma gashi ya karɓi, shi wannan 7,000 ma suka bashi. Sannan wannan gashi ya karɓi 300,000 shi ma wannan da wani abu. So wannan shine screenshot, kuma yanzu tabbas suna bayarwa, don mutane da dama na wajejenmu sun babba su wannan tallafi, amma kuma a matsayin bashi. To sai dai ana tunanin za ta iya yiwuwa ba za su karɓa su bibiya ba, amma dai ka sa a ranka bashi ne. Idan ko baka ba su bibiya ba, ba su biya ka ba, to ai baka biya su ba, to in ba su neme ku ba, to kaga shikenan an ci banza. Amma dai da sunan bashi ne dai, gaskiya magana gaskiya. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan nuna muku inda za ku je ku cike wannan.
Abin da za ku samu. Da fara za mu shiga Chrome ne, sai mu shiga mu je mu rubuta ga nan sunan address nasu wannan nnmfb.com.ng/covid19support/. To wannan shine link ɗin nasu wanda direct zai kai ka cikin shafin. Zan ajiye muku shi a description da kuma comment na farko, sannan a cikin bidiyon ma gashi nan za ku gan shi, sai ku shiga ku je ku shigo Chrome ɗinku sai ku rubuta. Bayan kun rubuta sai ku danna. Da zarar kun danna, to zai buɗe muku shafi kamar haka. Wannan shine shafin nasu, gashi nan muna gani, gashi nan. To abin da ake so a wancan lokacin, abin da yasa ba su biya mutane da dama ba, saboda abin da yasa ba su biya mutane da wuri ba saboda wajen cikewar an samu matsala. Zaɓin cikewar tasu guda biyu ne. So na farko wannan karan na farkon suka biya. Gashi nan idan mun yi ƙasa daga cikin shafin ya buɗo mana kamar nan. To gashi nan who is eligible, wato ma'ana waye cancanta, wanda ya cancanta su bawa. Gashi nan na farko aka ce household. To wannan shine wanda ake so ka shiga kai apply, domin waɗanda suka yi wannan yawanci su aka biya. Sannan ƙasa na biyu akwai gashi nan inda suka rubuta microfinances, gashi nan shi ma nan za ka yi apply da sauransu. So amma abin da aka zaɓa a nan, wannan household ɗin, to shi za ka zaɓa. Bayan ka shigo nan ka danna, sai ka danna wannan wurin da aka rubuta apply now, gashi nan za ka danna shi kamar haka. To da zarar ka danna, sai mu ɗan jira shi kaɗan zai buɗe. To shafin da ke yana da ɗan nauyi ne sakamakon mutanen da suka yi yawa a cikinsa, kowa yana ƙoƙarin ya ga ya samu, shi yasa abubuwan suka yi yawa ana ta cike cikinsa. Saboda haka idan har ya baka matsala ko wani abun, za ka iya bari sai kamar lokacin da ba loading ko kuma wannan sosai sai ka je ka yi. To yanzu gashi nan yana loading, yawwa, yanzu gashi nan ya buɗe. To kamar yadda kuke gani nan shine form ɗin da mu cike domin karɓan wannan abun nan. So yau nan gashi nan, nan shine wannan ita ce tambaya na farko. Aka ce select how the pandemic COVID-19 directly or indirectly affect to household. To gashi nan, nan sai ka zaɓa, wato ma'ana household shine kamar haka, wanda yake da mazaunin gida ko kuma mai aure dai haka shine. To so sai ka zaɓa misali abin da ya sa za ka karɓi wannan kuɗi ko kuma sauransu. To misali kawai nan sai mu zaɓi wannan loss of employment, source of income, misali ƙarancin abin da kake wannan kenan da kake samu ko dai da wani abin da sauransu. To sai nan tambaya ta biyu aka ce gashi nan first time request, wannan shine karonka na farko domin karɓa, sai ka sa yes. Idan baka taɓa karɓan wani bashi ba, to sai ka sa yes. Idan kuma ka taɓa karɓa, sai ka danna no. Daga nan sai ka danna next, next next page. Yawwa, so gashi nan sai next page ya kawo mu page na gaba. Da haka gashi nan aka ce applicant name, shine inda mu sa sunan mu. To amma suna so mu sa surname ne, to sai mu sa haka misali ni sunana Adamu Ahmad. Gashi misali sunana Ahmad Adamu, to sai in sa Adamu Ahmad misali, gashi nan Adamu Ahmad. Yawwa, to sai home address, misali nan unguwar mu kenan, sai in sa haka unguwar Espower misali. So wannan shine unguwar mu. Sai telephone number, number wayata kenan, sai in saka wannan ita ce number wayata. Sai again in sake maimaita ko kuma in sa wata daban. To dai duk zan sa guda ɗaya ne. Yawwa, gashi nan na sa number wayata a karo na biyu kenan. Sai date of birth ina, misali zan zaɓi date of birth, shekarun haihuwata kenan. To sai in zaɓa misali gashi nan zan taho in zaɓi date of birth ina. Yawwa, gashi misali 1994, sai in zaɓa misali. Yawwa, to mu bar shi ma a haka ko mu sa dai daidai 1 ga watan. Yawwa, to gashi nan mun zaɓi date of birth. To sai mu duba ga inda aka rubuta state of origin, wato jihar ka kenan, sai ka zaɓa. Ni ina jihar Jigawa ne, na zaɓi jihar Jigawa. State of residential, to residence, to sai mu zaɓi nan ma jihar tamu ce again, sai mu zaɓa. Sai ka zaɓi kai ma jihar ka. Sai email address ɗina, misali zan yi amfani da wannan ne. Yawwa, wannan shine date of birth ɗina na saka. Yawwa, sai marital Yawwa, marital status shine kana da aure ko kuma baka. So misali sai ka zaɓi dan da can sai ka sa single misali in baka da aure. Yawwa, nan sai BVN number ka, to sai ka sa BVN ɗinka a nan gurbin, gashi nan BVN. Saboda haka bari in sa BVN ɗin tawa. Yawwa, bayan ka sa BVN, to sai nan kuma gashi nan select prefer Nirsal Microfinance Bank branch, wato inda bankin microfinance yake, branch ɗin da yake kusa da kai, sai ka duba kowace jiha akwai ta, indai akwai bankin sa nan, to sai ka zaɓa. Ni nan sai in zaɓi Jigawa kenan saboda ina jihar Jigawa ne, gashi nan Dutse, to na zaɓa. Gashi nan sai kuma nan aka ce "Do you have an account with Nirsal Microfinance Bank?" Shin kana da account a ƙarƙashin wannan banki na microfinance? To ni bani da shi, sai in sa no. Idan kuma kana da akwai, sai ka sa yes. To sai ka danna next, sai ka tafi next page. Yawwa, so kun ga nan an samu ana sun ce one question, wannan daga nan kenan idan mun duba gashi nan, nan kenan aka ce "One question need to be complete before going to the next page", wato tambaya ɗaya ban amsa ta ba kafin na wuce next ne shafin gaba. Na manta nan gender shine kamar tsagen ka, male ko female, to sai in zaɓi male. Idan mace ce kuma yake zaɓi female. So sai next, sai mu danna next haka. To yawwa, sai aka ce "Are you employed?" Kai kana aiki? To misali in kana yi sai ka sa yes haka. To da zarar ka zaɓa, to nan employer name, sunan misali aikin da kake yi. To za ka sa sunan employer name, sunanka kenan ma'aikacin. To sai ka sa misali haka. Sorry. Yawwa, sai position, abin da kake kenan. Misali kawai bari muyi misali, zan sa YouTuber. Yawwa, YouTuber. Sai employment address, sai ka sa address ɗinka na wannan ɗin, address ɗin da gun da kake aiki. In ba ka aiki ba sai ka sa ba. Yawwa, lambar wayar wajen aikin naka, za ka iya sa lambar ka kenan. Yawwa, sai length of service, wato adadin lokacin da ka ɗauka kana wannan aiki kenan. Misali kawai in sa 3 years misali. Shekaru 3 kenan. Sai monthly income, abin da kake samu a wata. To sai ka sa musu, misali ina samun 10,000 kawai. 10,000. Sai number of dependent in your house, number gidanka kenan ko wani abin, to number ita ce sai in sa, sai ka danna next. Yawwa, to gashi nan. Nan kuma shine collateral and the requiring documentation household. Shine aka ce abin da kake so za ka karɓi loan ɗin kenan, tun dama bashi ne. Gashi nan mini, micro, daga 100,000 zuwa 500,000. Nan kuma micro shine daga 500,000 zuwa 1.5 million. Sai micro plus from 1.5 million to 3 million. Saboda haka sai ka zaɓa. Ni yanzu a nan nake son zaɓa kenan daga 1 million ɗaya, daga 100,000 zuwa 500,000. Sai ka yi tick a kansa. Idan wannan kake so, idan wannan kake so, to duk sai ka zaɓi dai duk wanda kake so. Bayan ka gama sai ka danna next. Da zarar ka danna next, to zai kawo ka nan. Ne nan gashi nan aka ce loan information household, purpose of loan, wato abin da za a yi, abin da ya sa za ka karɓi bashin nan. To shine gashi nan to cover an unexpected expense. Gashi nan wannan to start a business due to loss of job. To zan zaɓi wannan ne, ƙarancin abin da nake yi a aiki ko muke samu aiki. Bayan na yi sai in wuce yanzu tambaya ta 26, shine gashi nan loan amount. Zan zaɓi amount ɗin da nake so a bani kenan. To ni 200,000 nake so kawai, ta ishe ni. In zaɓi 200,000 nake so su ban aro kenan, tunda a can baya sun ce daga 100,000 zuwa 100,000. To ni yanzu na zaɓi 200,000 ita nake so. To nan shine gashi nan propose tenure in month, abin da kake samu a wata ko kuma abin da aka iya biyan su bashin a wata. Gashi nan aka ce maximum of 3 years. Shi ne sa ce muku shekara 3 ne tun a farko. Shekara 3 ne za ka biya su. To abin da za ka iya biyan su. So ni yanzu a nan zan iya biyan su, muga a wata zan na ba su misali 20,000. Kai, 20,000 ta yi yawa. Ko kuma mu je a hakan ma kawai, a wata zan na ba su 20,000.
Na sa 20,000. Amma fa ba wai dole sai 20,000 zaka na ba su ba, nan zaka dai cike ne a nan a matsayin form. Amma idan ka tashi biya, daga 5,000 biyar ma ka iya biyan su. Abin da suke so, kar ya gaza shekara 3. In son samu ne ma a shekara ta farko, domin kar ruwa ya hau. Sai abin kuma da aka iya biyan su a wata, a shekara gabaki ɗaya. A shekara misali zan iya baku 200,000 kuma kawai. Ko kuma zan iya baku nan, bari in sa 10,000. Zan iya ba da 10,000. Nan kuma a shekara zan ba da 500,000 misali. 500,000 zan ba su. To sai na danna next page kenan. Yau, do you have an existing loan? Shin ka taɓa karɓan wani loan? Sai ka sa no idan baka taɓa karɓa. Idan ka taɓa karɓa sai ka sa yes. To ni ban taɓa karɓa ba, na sa no. Sai in danna next, gashi nan. Yawwa, shi ne suka ce gashi nan. "I hereby declare that the information provided is true and correct." To idan ka amince sai ka danna yes yadda ka ce haka. To sai mu danna submit. To za ta yi submitting. Yawwa, to yanzu gashi nan. Shikenan, na kammala cike wannan bashin. A nan suka ce, "Thanks. Your application has been successfully submitted. This is automatically response to information to inform that you have received your application. We application is being reviewing that will made me," gashi nan dai. So wannan suna nufin saƙon da ka aika, form da ka cike ya ciku, ya yi ka cike. Sannan kuma daga baya za su sanar da kai idan komai ya daidaita. Saboda haka yanzu wannan a baya da aka ciccike inda abin yake, bayan ka gama cikewa ka yi komai, to daga baya su sanar da kai, su turo ma saƙo ta kan layinka. Idan sun turo ma saƙon, to a nan sai su nuna ma kan cewa za su baka. Sai ka je ka bi link ɗin, sai ka ga adadin kuɗin da suka baka. Mutane da dama sun karɓa, na nuna muku screenshot. A wajen ma akwai mutane da dama. A cikin wayannan screenshot akwai ɗaya daga cikin wanda namu ne suka bani. Saboda haka wannan tallafi ne. Duk wanda yake so ya karɓa sai ya karɓa, amma kuma da bashi, na bashi ne za ka biya. Kaga ga mai babbar sana'a, ga mai son ya kafa jari, wannan ma taimako ne. Domin kuwa idan baka da sana'a ko kuma kana da wata sana'a kana so ka ƙara jari a kai, to kaga idan ka karɓa sai ka ƙoƙari ka yi amfani da shi wajen bunƙasa wannan sana'a taka ka ƙara jari. Amma idan ka ce za ka karɓa, kada ka karɓa ka zo ka ce za ka je kana harkokin wasu harkokin daban, kai ne siyan abin hawa, siyan waya, siyan abubuwa da sauransu. Ka karɓa ka yi amfani da shi domin bashi ne za ka biya. Ko da ba ka biya ba, yin amfani da shi ai abu ne mai kyau. Bai kamata a ce ka yi amfani da wannan kuɗin wajen kashe shi ba da sauransu. Kada ka yi tunanin ko ba su biya ba, ko baka biya a nan ba za ka biya a lahira, tunda a matsayin bashi suka baka. Sai dai in su ne suka ce sun yafe, ko kuma daga bisani ba su zo sun karɓi kuɗin ba suka ce sun yafe muku wannan kuɗin. Saboda haka yana da kyau mutum kafin ya karɓi bashin ya san abin da zai yi da shi. Idan kana da wata sana'ar sai ka yi da shi. Mutum kadara ce ko wani abin sai ka siya ka yi amfani da shi. Kada ka karɓa ka ce za ka je ka siyi sabuwar waya, ka siyi mashin, ka siyi abubuwa dai gashi nan wanda marasa amfani, wanda da zarar lokacin ka tashi biyan su kuɗin su suka zo za su biya, za ka biya su kuɗi, ka zo ka rasa yadda aka yi, ba hanyar da za ka bi ka biya su. Abin da ka siya ba zai mai da kuɗin ba, balantana har ka samu ka biya su. Amma idan ka siyi kadara kamar fili, wani abin da sauransu, to duk lokacin da ka tashi kaga za ka iya siyarwa, za ka iya ci riba, ko baka ci riba ba za ka mai da kuɗinka. Kaga ne ka samu ka biya su. Idan ka biya su ka yi aikin alkhairi, za ka samu lada kuma su ma za su samu lada sakamakon duk wanda ya ɗauki bashi ya biya akan lokacin da aka samar, to yana da ladan sadaka. Wannan shine ƙarshen wannan darasin, da fatan kun ji daɗin wannan darasin, ko muna roƙon da ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Insha Allah za mu ci gaba da ƙaro muku abubuwa na harkar kimiyya da fasaha da sauransu. Sannan kada ku manta ku yi liking a wannan bidiyo, ku yi liking a wannan bidiyo, ku yi share masa domin su amfana. Mun gode.